Ɗin nan Allah ya taimake mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Akramakallahu, sauran 'yan tawaga wannan zama, muna muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kara muku lafiya, Allah ya kara muku tsaro da kariya. Yadda kuke jagorantar mu a wannan aiki na alkhairi, Allah ya sa ku jagorance mu har gidan aljanna. Akramakallahu, ni nake gaba gare ka. Wannan kwamiti na Jibhan wanda ka kafa shi ranar 19 ga watan 11 a lissafin Turawa shekara ta 2020 daidai. Daga wannan lokaci, akramakallahu, ka ɗaura wannan kwamiti mai albarka akan manufofi guda tara. Ɗaya daga cikin ayyuka da aka ɗaura wannan kwamiti shine kula da asibitin wannan ƙungiya da inganta su da samar da su a inda ake da buƙata. Akramakallahu, wannan ƙungiya tana da asibitin sunna wanda aka kafa su shekaru da dama zuwa yanzu. Akramakallahu, wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a da Sunna tana da asibitocin sunna wanda suke aiki cikin wannan ƙasa guda 13. Sannan waɗanda ake kan ginawa, wanda suke kan aiki a yanzu, akwai guda 14 wanda ake kan ginawa. Jimillar asibitin ƙungiya yanzu guda 27 a cikin wannan ƙasa, banda jami'a da ake kan ginawa da kuma asibitin mu babba wanda aka mai da shi asibitin koyarwa. Akramakallahu, kaɗan daga cikin ayyukan da wannan asibitoci ka tsara mana a kai shine kowane asibiti an ba shi dama ya zaɓi ranaku wanda zai dinga gabatar da taro na miƙa hannun baiwa, wanda ake kira taron free medical and surgical outreach, wato duba marasa lafiya kyauta, wanda kowane shekara waɗannan asibitoci ƙarƙashin wannan ƙungiya suna irin wannan aiki waɗanda ake duba marasa lafiya kyauta. Shekara ta gabata, akramakallahu, waɗannan asibitoci sun duba marasa lafiya mutum 1,635 daidai. An kuma yi wa mutum 900 da wasu abu wanda aka yi musu tiyata kyauta fi sabilillahi. Kuma duk shekara ana yi. Wannan shekara ma muna kai, wanda shekaran jiya muka gama da asibitin mu na sunna na Bokos. Akramakallahu, kusan kaso 80 cikin 100 Kiristoci waɗanda ba musulmai su suka fi amfana da wannan aikin, kuma sun yi addu'o'i, sun maka addu'o'i, sun yi wannan ƙungiya addu'a, kuma darajar wannan ƙungiya ya karu a gurin waɗannan mutane. Kuma sauran asibitoci ma, akramakallahu, ana gabatar da irin waɗannan aikace-aikace a gura daban-daban. Akramakallahu, kaɗan daga ciki akwai ɗaukan scholarship wanda wannan kwamiti yake yi. Zuwa yanzu wannan kwamiti ya ɗauki ɗalibai marayu har mutum 26 waɗanda suke makarantu daban-daban a cikin wannan ƙasa domin yin karatu na kiwon lafiya don su koma su riƙe garuruwansu ɓangaren kiwon lafiya.
Faɗin wuraren da kuke da shi, faɗa mana jiha ko ɗaya ko biyu har akwai.
Alhamdulillah, akramakallah, wannan kwamiti zuwa yanzu muna da ma'aikata maza da mata waɗanda suke da lasin da gwamnati ta ba su. Muna da rajista a database ɗinmu ma'aikatan lafiya mutum 1,266. Waɗannan su ne wanda suke kan database ɗinmu a cikin jihohi 22 a cikin wannan ƙasa wanda muke da wakilai.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To gaskiya mu mun gabatar da godiyarmu ga Allah da munna ta hanya addinin Allah, wanda yake ba wai da baki kawai ake magana ba. Littafin addinin shine Alqur'ani mai girma, wanda Allah ya ce: "Inna hadha alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira." Lalle wannan Alqur'ani ya hadi, yana shirye da talikai, lillati hiya aqwam, ga hanyar nan wacce take mafi miƙewa ɗoɗar daga duniya har zuwa gidan aljanna. Allah ka mana wannan baiwa. To, wa yubashshirul mu'minin, Alqur'ani ya zo da bayar da bayanin labarin farin ciki ga masu imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, masu bin addinin Allah, inna dina inda Allahil Islam. To wannan albishir ɗin menene a ciki? Sai Allah ya ce su masu imanin na alladhina ya'maluna salihat, su ne masu aiki na gari. Ashe addinin Musulunci To bayan imani a zuci akwai aiki, akwai furta shi da baki, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zuci da baki da aiki. Sannan kuma anna lahum ajran kabira, lalle masu imani musulmi na da lada mai girma. Ku duba attajiran musulmi, mun ɗauko ɗaya, ku ji aikin da ya yi. Akwai ranar da zan ɗauko muku wa'yansu kuma suna nan da ransu da lafiyarsu. Allah ya ƙara mana albarka. Ku duba aikin da maluma suke, ku duba maluman nan. To yanzu ina son mutum wato biyu ko uku su mana kalma ɗaya ko biyu da harsuna daban-daban. Mun ji Larabci, mun ji Hausa, mun ji Turancin Ingila na 'yan mulkin mallaka. Sannan kuma ina son wato mataimakin shugaban majalisar Jange Dure na wannan kwamiti na biyu, Mala Yakubu, ya zo ya yi wani jawabi da Fulatanci, ya ja hankalin 'yan uwanmu makiyaya. Allah ya baka nasara idan ka yi. To Malam Mika'ilu Bello shi ma ya zo ya yi da Yarabanci, ya ja hankalin 'yan uwanmu Yarabawa. Allah ya kai mu ranar da zan kira Malam Ibrahim Ugo ya zo ya kira 'yan uwanmu Inyamuran gaskiya. Yauwa. Sannan kuma sakatare na ɗaya wanda yanzu ya zamanto jagoran uban matasa, wato Sheikh Madu Mustapha, shi ma zai zo ya mana da Barbaci wani lokaci, saboda mu nuna wa mutane mu banda mu a kabilanci, mu Musulunci ne addinin Allah, addinin mu. Mun shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mun san kuma Ubangijinmu Allah ya kira mutane gaba ɗaya ba tare da bambancin gurin zama ko kabila ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Banda mu a kabilanci, Muslim, Muslim. Yawa, innamal mu'minuna ikhwa. Ni da Musulunci nake kallon ka, kai ma ka kalle ni da Musulunci. Da Musulunci nake kallon ki, ke ma ki kalle ni da Musulunci. Da Musulunci nake tutiya. Jama'a, mu ma fa duka. To da Allah kashedi, kashedi, kar wani ya ƙara cewa wayan sassauta kiran Muslim Muslim. Akan me? Akan tsoron wa? Wallahi akwai wayannan sunayen akalla ga guda uku, ko in yafa wajen su guda biyu a kai. Akwai musulmi, akwai kafiri. Duk Alkur'ani ya zo da shi, kuma shi Alkur'anin ba zama tsohon yayi. In ka ji mutum baya musulunci, to yana ɗayan ko. To sannan kuma a kafiran ma sai da Allah ya raba su. Akwai kafiri ɗan gaba da gaba, akwai almunafiku, kafiri ne mai rigan musulmi, irin 'yan bazata ɗin nan. Alkur'ani kuma duk ya faɗa ko. To kafiran ma akwai Yahudu, tuba babu in ji Bahaushe. Ni kuma na ƙara da cewa sai ɗan 'yan tsilla tsilla, ko ba haka ba? To akwai kuma Nasara, to ga kuma Kiristoci nan 'yan baya ga dangin misali, duk dai ba wanda babu. To saboda haka ina so daɗa nuna muku ku kiyayi kabilanci, mu so 'yan uwanmu musulmi, kar mu raba kanmu don bambancin yare, kar mu raba kanmu don bambancin gurin zama, kar mu raba kanmu don bambancin baƙar fata da farar fata. Allah ya taimake mu, ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya ƙara wa gwamnatin Muslim Muslim nasara. Allah ya taimaki shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Allah ya taimaki mataimakinsa Kashim Shettima. Allah ya taimaki 'yan majalisar dattijanmu managarta. Allah ya taimaki 'yan majalisar dokokin Najeriya managarta. Allah ya taimaki gwamnoninmu managarta. Allah ya taimaki samarinmu managarta. Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya kaɗe fitina a Najeriya da Maka da Madina da sauran ƙasashen musulmi, waɗanda duk ba musulman ba, Allah ya buɗe musu ƙofa zuwa ga musulunci. Allah ya yaye zalunci da cuta Wanda abokan gaban musulunci suke yi. Kuma duk wanda ya yi zaluncin nan, Allah ka buɗe mar ƙofa ya tuba. Idan ka san gaddamansa da kai ka san komai, Allah ka dammare shi. Allah ka ɗora mu akan daidai, ka taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira. To Malam Yakubu, ka mana da Fulatanci, Malam Mika'ilu Bello, ka mana da Yarabanci, Malam Madu Mustapha, ka mana da Barbarci ran da ka samu dama. Allah ya taimake mu. Bismillah.
Alhamdulillah, alhamdulillahi, alhamdulillah. En ɓeydi yettugo Joomiraawo, jom bawɗe e tagle, joomu tageefuuji fuu, taguɗo en sarel ngel yiɗi, waddi en hannde nde lewru meeɗen woni 7 lewru 1, lewru arandeeru. Eggol Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam daga Makka mo hooti Madina, hikka duuɓi 1447 to dow hannde. Ra en ngari yeeso moodibbo meeɗen a Sheikh Muhammadu Asani Yahaya Jingir. Allah ɓeydana mo barka. Allah ɓeydana mo barka. Moodibbo o mo yiɗi en giɗol ngol goonga hakkunde e Allah. En torano mo Allah yiɗa mo dow eno. Wallahi tallahi, julɓe Allah, musamman enen lenyol men ngol Fulɓe. To e woodi botiiɓe nanuɓe belɗum tiggugo Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamati Sunna, hewtata en enen. Enen to wi'eteno malam tiggaayi Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamati Sunna, sannan malam meɗen mo tiggani en komitin ɗum ɗum jangi en dure ndeme. Wallahi tallahi en anda ɗon to gonɗen. Kap duniyaaru ndu wala mo heeferɓe ngatani gite iri meɗen Fulɓe. Ɗon to ɓe ngiɗi ɓe ndiddina en, ɓe saaho en saahu ɗum yawdara, ɗum fewre, ngam ɓe toonya en. Ɓe toonya en jemman e nyalowma e ɓe tokki en. Enen bo raaru yiɗugo meere. Sey a huufi nayi, a waaway okka ngaari ma ɗum duran ma e ndungu, a waawata mbiyanoɗa kore maɗa janngirde. Sey ɓiɗɗo maɗa widoye dow 2000 to janngirde.
Malam Mika'ilu Bello. Mana da Yarabanci.
Alhamdulillah, ọpẹ́ ni fún Ọlọ́run Ọba, Ọba àjọkẹ́ ayé, Ọba àsàkẹ́ ọ̀run, èyí tó kó wa jọ lónìí lábẹ́ ìjọ Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, èyí tí àfáà wa àgbà olóògbé Almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakaria ń ṣe olùdásílẹ̀ ìjọ náà. Lónìí a wà lábẹ́ aṣíwájú wa Sheikh Muhammad Sani Ajingir, kọ́lọ́n kó ṣe àlékún àlàáfíà wọn. A wà ní ọdún tuntun, ìjírá wà ní tuntun lónìí, a wà ní oṣù kìíní lónìí báyìí, lábẹ́ ìjọ Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah. Dandan ni wa, dandan ni fún wa ká jìnnà sí ẹlẹ́yàmẹ̀yà. Annabi Muhammad ó ní, "Laysa minna man da'a ala asabiya, laysa minna man qatala ala asabiya, wa laysa minna man mata ala asabiya." Ànábì ní kì í ṣara wa ni ẹni tí pèpè ẹlẹ́yàmẹ̀yà, ẹ tó kúkú ẹlẹ́yà, Ànábì kì í ṣara. Ọlọ́run sọ pé, "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakari wa untha, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum." Ọlọ́run ní, "Ya ayyuhan nas", ẹ̀yin ènìyàn, àti Yorùbá ni ọ́, Haúsá ni ọ́, Yíbò ni ọ́ ni, onílẹ̀ ni ọ́ ni, Ọlọ́run ní, "Ya ayyuhan nas", èmi ni mo ṣẹ̀dá yín, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il. Ọlọ́run ní èmi la dá yín min zakari wa unsa, ní akọ àti abo, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'il, a sì dá yín ní ìran ìran àti ìdílé ìdílé, lita'arafu, ká lè mọra wa nípa tàwíìdì nífa. Kìí ṣe pé mi ní Yorùbá ni mí, ọmọ adúláwọ̀, ọmọ Odùduwà ni mí, kìí ṣe ń tá a fẹ́ ló ń bẹ̀. A fẹ́ pé kí ni ọmọ Mùsùlùmí. Ọlọ́run ní wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ọlọ́run ní ẹ fàyè láfi kẹ́ jẹ́ Mùsùlùmí òdodo, ká jìnnà sí ẹlẹ́yàmẹ̀yà, ká jìnnà pé àwa ní Yorùbá, àwọn ọmọ Odùduwà. Àà, jẹ́ Mùsùlùmí òdodo láàárọ̀ àti lọ́sàn-án, wala tamutunna, má fàyè sílẹ̀, illa wa antum muslimun. A sì ń pa àwọn aṣíwájú wa ká má yan Ìsìláàmù jẹ mọ́ ní Nàìjíríà. Ọlọ́run kó ràn wá lọ́wọ́. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Jama'a, mu nemi Shiga ayyuka duka waɗanda yake za su taimake mu a rayuwa da ƙa'idar imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana. Bari in kira ɗaya daga cikin jagorori na 'yan sanda, kuma alaramma ɗan sanda, kuma sakatare na da yake yi min rubutu a tafsirin Ajami da nake yi. To, Malam Salihu, sai ka zo ka yi kira ka gaya wa 'yan sanda, ga ka da alkyabba da rawani da kaza, ranar aiki kuma wato in ka sa kaya kowa sai ya ba da hanya. Allah ya
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillahi, gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu gaban malamina, babana, wanda ya jima yana mun tarbiyya tun ina sa wannan uniform, tun ma kafin ma in shiga nan ɗin yana mun tarbiyya. Kuma lokacin da muke wato rubutu a matsayinmu na ɗalibai na wannan abin da makaranta, duk abin da muka rubuta na Alburhan, kafin mu je mu yaɗa, zai zauna da mu ya mana gyare-gyare, gyaran Hausar da shauransu. Kuma ya ce kar ku yadda ku yi ma wani ƙarya, kar don kuna ƙin mutum ku kama sunan shi ku ci mutuncinsa. In mun yi ƙuruciya muka rubuta, sai ya gyara mana, ce ga yadda lamarin yake. To gashi yanzu Allah subhanahu wataala ya kawo mu wannan matsayi, har yanzu muna taya su cikin wannan aiki na alkhairi. To malam kullum yana nuna mana cewa duk gabaki ɗayan mu gabaki ɗaya wakilansa ne. Kuma duk sanda aka ci nasara a wani waje na aiki, aka zo ana ta yabon, sai ce a'a, ai wato nasara duk tamu ce duk gabaki ɗaya. Sai ka ga kalma ta tawadu, yana cewa Allah ya fi mu yabawa. To wannan maida abu ne zuwa ga mai shi. Duk lokacin da nasara ta zo, a maida lamarin zuwa ga wanda ya bada ita. Al'amari na gaba, duk wani jami'in tsaro kake, ba jami'in tsaro ba, ana buƙatar ka da ka ba da gudunmawa wajen samar da zaman lafiya. Shi yasa malam cikin saƙonsa yana cewa kowa ya rikide ya zama security. To kaga kenan ta wani ɓangaren dukkaninmu nan da aka taru a nan wato jagorori ne. To kuma aka ce kai jagora ne, ba ka fa da hutu. Yanzu ku duba, malam yana dawowa daga aikin hajji, sai gashi a asibiti, sai gashi a gona, sai da wasu suka rinka roƙon shi, "Malam, don Allah ka zauna." To kun ga wannan jajircewa ne. Me yasa? Jagoranci ba hutu. Wani yana cewa innal imarata laysa fiha rahatun illa thalathun yabtaghiha al-aqilu: hukmun bihaqqin aw izalatu batilin aw naf'u muhtajin siwaha batilun. Cewa jagoranci babu hutu a ciki, sai dai abu uku da mai hankali ka nema. Waɗannan abubuwan shine kawar da ɓanna na laifuffuka. Malam yana cewa ni ba na yaƙi da wani mutum, ina yaƙi da laifi ne. Saboda haka malam ya nuna mana cewa kada mu ƙulli wani, a'a, mu rungumi yafiya, amma ɓangaren faɗa, mu yi faɗa da laifi kowane iri ne. Ya ce hukmun bi haqqin, hukunci na gaskiya, au izalatu batilin, ko kuma gusar da ɓanna, au naf'u muhtajin, ko kuma taimakon wani mabukaci, wanda malam a aikace ya aikata mana haka ɗin. Mu kanmu na sani bana abin da ya bani buhu 20 na shinkafa a raba na masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi.
To alhamdulillah. Bayan wannan, shugaban matasa, na san ka saba da wa'azi, amma na yau rabin minti ne. Ka zo ka yi kira ga matasan nan, ka ɗan faɗi abin da kuka yi kaɗan. Jawabai na gaban Allah da.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Malam, muna ƙara maka addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara maka tsawon kwana da imani. Ubangiji ya tsare mana kai da kai da mataimakanka. Malam da ya kafa wannan ƙungiya, Allah ya mishi rahama.
Iyaye da suka muku tarbiyya, Ubangiji Allah ya sa kaburansu ya zama dausayi daga dausayin aljanna. Bayan haka, alhamdulillah, a taƙaice gaskiya, akramakumullahu, ka ƙara godiya ga Allah, musamman a wannan layi na matasa, domin irin ni'imomi da Allah ya yi ba za su lasaftu ba. Kuma kai ne sila, kai kake ɗora mu akan ayyukan. Kai karan kanka baka san iya ni'imomin ba, mu ma haka ba mu sani ba. Ba don komai ba, akramakumullahu, saboda irin ayyukan da ka ɗora mana. Sai gashi mun je Nijar, akramakumullahu, inda aka ajiye, aka girke wato mumbari don gabatar da wa'azi, mutanen da suka haɗu a wajen Allah ne kaɗai ya san yawansu. Sai aka gaya mana, aka ce wannan gurin da aka ajiye mumbari, Sheikh Ismaila Idris ya je ya ba da darasi a wajen. Na biyu aka ce kuma wannan gurin da aka sa kujeru, kai ma ka je ka ba da darussa, har wani sarki yake cewa a gaida aminin shi wanda ba dare ba rana addini ne a gabanka. Wannan a Nijar kenan. Haka a Kamaru ma abin da ya faru. Duk wayannan aiki ne na addini wanda kuka gabatar. Kuma abin da ya sa na ƙara cewa ka gode Allah, matasan da Allah ya sa muke gabatar da ayyuka, akramakumullahu, a wannan Tasu'a da Ashuran, irin nasarori da ake samu wajen godiyar Ubangiji da ciyar da al'umma. Mu ba 'yan Shi'a ba ne, don 'yan Shi'a za ka gansu wuta suke sawa ranan Ashura da Tasu'a da Ashuran nan, suke taka wannan wutar, azaba tun daga duniya har gobe kiyama in ba su tuba ba. Kuma matasanmu kullum ni kiran da nake yi, akramakumullahu, kamar yadda kake nuna mana, gashi mun shiga sabuwar shekara, to hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, wa zinu a'malakum qabla an tuzana lakum. Muna roƙon Allah ya ɗora mu akan daidai, mu ci gaba da wa kanmu hisabi. Malam, Allah ya ɗora ka akan daidai, ya sa sakamakon wannan aikin ya zama gidan aljanna. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Da ɗan sanda, soja suna da alaƙa da lauya. Malam Ali Abdulwahab Zokai wani abu da lauyoyi. Malam Barista Aliyu Sage.
Dattijo alheri.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Alhamdulillahi, Allah maɗaukakin sarki muke roƙo ya ji ƙan iyayenmu su Malam Sheikh Ismaila Idris da malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, su Malam Uthman Muhammad Imam, su Sa'i Sheikh Sa'id Hassan Jingir, su Malam Ibrahim Umar. Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Allah muna roƙonka, malam da yake wannan jagoranta ya ƙara mar imani, ya ƙara mar lafiya, ya ƙara mar tsawon rayuwa mai albarka. To, akramakumullahu, ni cikin abubuwan da na gani lokacin da muka je aikin hajjin nan, wani abu wato da babu shi, wato idan aka yi sallar la'asar wasu suna yin gyangyaɗi a harami. To yanzu sai ya zama akwai wani kwamiti wanda waɗannan mutanen su aikinsu tada masu gyangyaɗi in an doshi sallah. Wallahi ina lura sai ana ce kai la. Wallahi wannan wani darasi ne. Kuma waɗansu malamai da muka gaisa da su, akramakumullahu, muka ziyarce su, sai suka ce wata ƙungiya ce. Sai na ce, suka ce mana to irin waɗannan ƙungiyoyin yanzu a Makka an kafa su sun kai ƙungiyoyi 15. Amma yanzu da kafa waɗannan ƙungiyoyin, ita wannan tana cikin na farko-farko, amma shekarar ta 15. To da aka zo kan kaina na yi bayani, na ce to mu ƙungiyarmu yanzu ta doshi shekaru 50. Sai wani ya ce to cikin malamai ya ce shekarun haihuwa ta kenan. To abin da suke ƙoƙari su yi, su kwatanta irin abin da wannan ƙungiya take yi. An kafa ƙungiya a can tana ta riƙa karantarwa irin wannan. Na ce musu kafin wannan ƙungiyar taku akwai wani wa'azi irin wanda muke yi a ƙasarmu a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Da ana yin wa'azi nan wajen Masfala, wajen Tahtal Kuburi ɗin nan. Na ce da muna halartar wa'azin. Suka ce to yanzu wannan abun ne ya faɗaɗa, amma su kuma hukuma tana goya musu baya Kuma ita ce ƙashin bayan wannan aikin. Kuma da amanar da muka gani a cikin abokan tafiyarmu, Allah ya gata malam, a masaukin Kano, kuɗaɗe su ɓata a samu a kawo, kuɗaɗe su ɓata a samu a kawo. Allah dai ya ƙara imani, ya ƙara albarka. Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri. To, Alhaji Kasimu, ɗaya daga cikin attajiranmu, ko da wata kalma da zai zo ya faɗa don mu ga harkar su ma 'yan kasuwa da sauransu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna addu'a mu'assis na wannan ƙungiya ta mai albarka, Sheikh Ismail Idris, da malaminsu na tauhidi, Allah ka haske kabarinsu. Malam da mataimakansa tun daga matakin ƙasa har ƙasa, Allah ya musu gudunmawa. Wannan jagoranci da suke mana, Allah ya sa har gidan aljanna. Akramakumullah, ka sa ni cikin kwamitin na sa'i na ƙasa wadda muke shugabanmu shine Sheikh Malam Suleiman Ningi, Allah ya ƙara masa lafiya. To ni ma malam, a matsayina na ƙaramin ɗan kasuwa, ina jawo hankalin masu kuɗinmu, za mu shiga musu wasiƙa har da wanda aka naɗa a nan su kawo zakka don wannan ƙungiya ta ci gaba. Kamar yadda Malam Aliyu Sange ya faɗi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ba wanda zai je aikin Makka bana bai koyo darussa masu yawa ba. Ni kuma abin da na yi la'akari da shi malam shine ciyarwar da ƙasan Saudiya suka yi bana. Sun ciyar da abinci, kuma hukumomin alhazai a ƙarƙashin jagorancin shugabannin alhazai na ƙasa da na jihohi su ma sun yi bakin ƙoƙarinsu. Kuma gaskiya an yi zafi, amma saboda taimakon Allah da muka samu da kuma hukuma mai tausayi, ana raba ruwan sha ko ta ina da lema kyauta domin ka tare kanka da rana. Muna roƙon Allah ya saka muku da alheri. Malam ma ya je da nashi tawagan ya ta ba da gudunmawa wajen karantarwa a Shema da wurare daban-daban. Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wanda nake son kuma wato in kira shi, don na yi ta tura su Nijar, Togo, ina matasan samarin nan masu yawa, amma ga guda biyu, tunda kun karanta yadda ake ijazi, to sai ku yi a taƙaice. Malam Gada Sogai, Malam Alburhan, a taƙaice.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah da ya haɗa mu a gaban babanmu don sauraron ci gaba da nasihohi da kuma murna da farin ciki na shiga sabuwar wannan shekara. Muna roƙon Allah, malaminmu Allah ya ja kwanansa, Allah ya wa rayuwarsa albarka, Allah ya ɗora shi akan daidai. Gaskiya abin da nake so na faɗa gaba ɗaya zuwa ga matasa shine abin da ya shafi Tasu'a da kuma Ashura da kuma yalwata wa iyali. Waɗannan abubuwa waɗanda suke gabanmu, wanda za a yi Tasu'a ranar Juma'a, za a yi Ashura kuma ranar Asabar, muna fatan Allah ya ba mu ikon yi. Akwai buƙatar mutum ya kwana da niyya. La siyama liman lam yajma'i siyama min al-laili. Duk wanda bai kwana da niyya ba, baya tashi da azumi. Wannan shine abin da wannan mazhaba ta Malikiya ta tabbatar, shine kuma Annabi ya tabbatar. Saboda haka za ka yi azumin Tasu'a, to ranar Alhamis, daren Alhamis wanda yake dare ne na Juma'a, shi za ka yi niyya. To ko baka yi sahur ba, to za ka iya wucewa da wannan azumi. Idan kuma ka wayi gari baka yi niyya ba, to sai ka jira ka yi Ashura da kuma hadiya ashara. Ana son ka bambanta da Yahudu, khaliful Yahuda, in ji Manzon Allah. Sai ka yi ranar Ashura kuma ka ƙara da ranar Lahadi kenan.
To amma dai an fi son ka yi Tasu'a ɗin domin ya tabbata daga Manzon Allah. A gurguje, ciyar da iyali da yalwata wa iyali sunna ne daga sunnonin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka ga wani yana cewa hadisansu da'ifi ne, shine dai da'ifi ɗin, domin hadisi ya tabbata daga Manzon Allah, lallai yalwata wa iyali yana da albarka sosai. Jabiru ɗan Abdullahi ya ce sun yi sun gani, Umar ɗan Khattab, sahabbai da yawa sun yi. Saboda haka duk wani wanda zai zo ya faɗi magana, kar ka saurare shi, ka yi abin da yake gabanka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya ƙara mana albarka. Kuma gaskiya jama'a, da an yi magana, shi wanda ya zo yake ce da'ifi ne, da'ifi ne. To ai a cikin ayoyi ai ba da'ifiya. Malam Aliyu, akwai aya mai magana ciyarwa, ba mu ita kafin in sa na gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
To jama'a, kun ga ciyarwa ta fito a nan ko? To har yanzu ko kai attajiri ne ko mai ƙaramin samu, Allah ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi.
لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها، سيجعل الله بعد عسر يسرا.
To jama'a, da mai samu da mai matsakaici da mai hannu baka hannu ƙwarya, ba wanda aka ɗauke wa ciyarwa, amma kowa zai yi ne gwargwadon nasa samun. Ga aya kuma, ina jan hankalin duk wanda ya saurara, kar ka kuskura ka ce rarrauna ce ayar, to sai ka kafirta. Allah ya kiyaye mu. Ba rarrauna, haka ne ko ba haka ba? To kuma hatta hadisan za ka ji. To amma kai kuma ga abin da nake tambaya ka, in ka shiga Kirislam ne kake faɗa da musulunci da ciyarwa, to kai kuma ka kawo mana komai ƙarancin magana inda aka ce kar ku yadda ku ciyar, kai ka kawo naka. To sannan sai Malam Musa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a gaban mahaifinmu, babanmu, jagoranmu, wanda Allah ya azurta mu da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. A gurguje, kamar yadda ɗan uwana abokina ya faɗa, haka ne, muna cikin wannan yau 7 ga wata. Insha Allahu 8 da 9, 9 da 10 shine Juma'a da Asabar. Saboda haka yin wannan azumi sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu malamai suna cewa ba azumi ranar Juma'a ko ranar Asabar. Babu daga cikin salafus salih wanda ya saba da cewa idan Tasu'a ko Ashura ko azumin Ramadana ya faɗa akan Juma'a ko Asabar kar ka yi, daga salafus salih babu. Sai dai na baya ko Arfa babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da malamai suka ce, ka ware Juma'a kawai ka ce za ka ringa azumi, shi ma makaruhi ne. Ko ka ware Juma'a kawai, amma ko ka ware Asabar. Hadisin Nana Ummu Salma ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, matar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta rawaito Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan yi azumi ranar Asabar da Lahadi, ya ware yake yi. Ta tambaye shi, "Me yasa kake yi?" Yace, "Saboda in saba ma Yahudu da Nasara." Amma kuma saboda haka wannan kwanaki guda biyu da Allah ya kawo mana masu albarka, mu yi ƙoƙari mu azumce su. Bayan mun azumce su kuma mu ci da iyalinmu. Sunna ce ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ibnu Abdulbarri ya kawo wannan hadisi, ya inganta shi, Imamu Zahabi ya inganta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa mai tsarki, bayan ya bar duniya, Sayyidina Abubakar shi hau kalifancinsa. Mafi yawancin musulmi wanda tsautsayi ya faɗa musu sun yi ridda, da Sayyidina Abubakar ya biyo baya, saboda haka ƙoƙarin a dawo da su musulunci aka yi ta yi. Bayan ya shekara 2 da 'yan watanni ya bar duniya, da Sayyidina Umar ya hau, shi ya fara wannan, ya ɗabbaka wannan sunna. In mutum ya duba wa inna lakum fil an'ami la ibra, zai ga wannan. Ƙarƙashinsa Safiyanu ya ce, diftu Umara lailata Ashura, na ziyarci Sayyidina Umar daren Ashura, fa ad'amani, sai ya ci da ni ra'asa ba'irin, gandan kan raƙumi da zaiti, ya ce yau rana ne na Ashura. Shehu Usmanu bin Fodiyo ya faɗa a cikin Ihya'us Sunna, ya ce fa in qulta fa ma hukumu, in ka tambaye ni ka ce menene hukuncin ciyarwa ranan Ashura, qultu innahu mustahabbun in salifa min takalluf, in salif min takalluf, har in ya kuɓuta daga kar ka ɗora ma kanka je ka ci bashi, amma ka ci da iyalinka sunna ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda yake musu. Imamu Zahabi ya ce in ka ga mutum yana sukan wannan hadisi, ka tuhumi imaninsa. In mutum yana so ka duba Mawahibul Jalil, zaka samu wannan magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, da Allah a yi ta karatu Alƙur'ani, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiqihun musulunci. Kaga 'yan rashin fiqihun nan kaca-kaca a gunsu, Allah ya mana tsari. To yanzu wanda zai yi jawabi sai kuma ya zo ya rufe ya yi addu'a. To mataimakin Malam Salihu ya zo ya yi da Fulatanci, sai Malam Aminu Yusufu ya yi, ya gaya mana muhimmancin riƙon amana da haƙuri da kaɗan. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En mbiyete tiki Allah laamiiɗo seniiɗo joom bawɗe gadduɗo en majalisa ka, ka moodibbo meɗen ardiiɗo en, Cheikh Mouhamadou Sani Hajingir, Allah laamiiɗo seniiɗo wallito mo, walla ballooɓe mo, yaafo tigganɗo en Jama'atu Izalatul Bida wa Iqamatus Sunna, Cheikh Ismaila Idris bin Zakariya, be moodibbo maako, Cheikh Alhaji Abubakar Mamudu Gumi. Allah laamiiɗo seniiɗo warjitoro ɓe e hayru. Majalisa ɗum barka kollitoojum sunna Lilaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Moodiɓɓo meɗen, baaba en meɗen, maama en meɗen, kadi ɓe bolwi. Amma moodibbo sey wi'i mi ummo mi wi'a goɗɗum kalil. Ko mi wi'ata ɗo, Lilaaɗo sallallahu alaihi wasallam o suumake nyande Ashura, nyande 10 lewru Muharram, wato haramru. Sannan mo umri ɗum suumo, wato lewru man, ɗum suumo Ashura man. Sannan mo wi, "La in bakitu ila qabil la asumanna tasi'a." To mi hewti ngaru, to mi suumoto, wato nyande 9 lewru. Lilaaɗo sallallahu alaihi wasallam non no wi'i. Daga o wi'i to Allah yaari yam ngaru, mi suumoto 9 lewru, ɗum warti sunna ko ɗum wartaayi? Ɗum warti sunna Lilaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ngam non emi toro ummaatoore julɓe, ɓe tokka moodiɓɓe meɗen ɓe kollitooɓe en diina meɗen jemma e nyalawma, wato ɓe somata. Allah laamiiɗo seniiɗo warjitoro ɓe e alheri. Allah laamiiɗo seniiɗo walla en. Lallay ɓe njehi aiki hijju, ɓe ngarti. Mi heɓi boliiɗe feere ɗe Lilaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'ata ko moodiɓɓe meɗen e mbi'a, to goɗɗo yehi aiki hijju, to mo warti mo waɗay, wato mo waɗay balɗe, wato 40, kala ko o torani ma fu Allah laamiiɗo seniiɗo jaaboto ɗum. To o toranake hoore makko, ko o toranake ummaatoore, Allah laamiiɗo seniiɗo e jaabano mo. Ngam non emin toro alhazai en ɓe gartoyɓe, jooɓe aiki hijju, toranoɗo min Allah laamiiɗo seniiɗo, minon ma min ngoodi haaje feere feere ton to joomi en. Allah laamiiɗo seniiɗo wadditoro en alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwamitin sakatarenmu na kwamitin Nijar shine Malam Sa'idu. Alhaji Sa'idu shine zai gabatar. Abubakar.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. To, alhamdulillahi, shugabanmu, kamar yadda ya nemi ni Sa'idu Abubakar, sakataren 'yan Nijar Ahlus Sunna mazauna Najeriya, In faɗi kalma ɗaya, in faɗi kalma ɗaya ko biyu. To, na farko dai, Faransawa suna cewa, si tu vois qu'un bon enfant, il y a un bon père. Si tu vois qu'un bon enfant, il y a un bon père. Parce que je le remercie à Cheikh Ismail Idris bin Zakaria, celui qui association de Nigeria, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, c'est lui qui a fait. Je votre merci avec Cheikh Ismail Idris bin Zakaria. Il nous a donné bon dans la Bible. Il nous a donné bon dans la Bible. Donc, on remercie beaucoup, on remercie beaucoup. Après, je vais lui parler dans langue de Hausa. Na farko dai, kamar yadda ni faɗa, ni ce in ka ga shi ɗan ƙwarai, mutumin da yake ɗan ƙwarai shugaba, to uwa ƙwarai ta haife shi da uban ƙwarai. To malam kuma ya ɗauki wannan tuta insha Allah kamar yadda yake. Kuma ba ma manta ni bayani cewa ɗin a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya shi ne ya assasa wannan kwamiti, ya naɗa wannan kwamiti. Muka kawo sunan ƙungiyoyi daban-daban. Ba na manta, yana ga shi Malam Nasiru Abdulmuhyi su sani, sai ya zaɓan muna Ihya'us Sunna. To a wancan lokaci Ihya'us Sunna shinkafa da wake ne, ana haɗe ne. To sai malam ya ce to abin da yake buƙata, mu da muke tsantsa a nan Jos, muna ainihin under wannan ƙungiyar, to mu rabu da waɗancan, mu assasa tamu. Allah ji ƙan Malam Shafi'u, Allah ya gafarta masa, da kuka tura muna, shi ne ya yi ruwa tsaki ya ba da shawarwari har muka sami wannan rijista, wadda ita ma nan Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna tana tutiya da ita. Mu ma haka muka gayyaci Malam Palais des Sports da Congrès na Sheikh Sani, abin ɗin Seyni Kountché. Malam ya je, muka ba shi wannan photocopy na rijista ɗin, kuma ya karɓa da sunan Allah, ya yi muna addu'a. To Allah Ubangiji ya saka masa, inda ya umarci Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi da Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe da Alhaji Adamu Musa, ya ce ku je ku sami wani ɗan ɗaki can, ku naɗa muna biro. Biro, in aka ce biro, to ofis wadda za mu organizing ɗin ayyuka na sunna tare da sunan. In ka je Nijar ka same mu a can, ita ce. In ka zo nan Najeriya ka samu, suke ce duk nan. Sai ka ce dama nan iya musu. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ina maka ta'aziyya a madadin mu wanda muke da reshen kwamitin 'yan Nijar Ahlus Sunna na shugaban majalisar malamai Alhaji Abdulrahman Abdulrahimun, don ba mu zama da kai ba, kuma ka aika delegate wanda suka je ta'aziyya, Allah ya saka mana da alheri. Zuwa abin da ya rage sai abin da ya biyo baya, insha Allah ma haɗu a ofis.
To, mun gode wallahi. Sakatare, Allah ya saka da alheri. Yanzu mun zo lokacin da Malam Aminu Yusufu zai yi na amfani da wannan lokaci. Ina yaba muku duk gaba ɗaya, majalisar malamai ta gudanarwa da 'yan agaji, wato jagororinmu na iyayen ƙungiya, matakin farko da inda ya kai ya tuƙe, da kuma wato shugabannin masallatai da sauran ma'aikatanmu, musamman 'yan agaji da shugaban. Allah ya muku albarka duk gaba ɗaya. Allah ya sa dukanmu 'yan aljannan Firdausu ne da rahamar Ubangijinmu. Na yabawa wato jagororin siyasa ta ƙasa, jagoranci kenan, ba wata siyasa ta musamman guda ɗaya ba, don siyasar suna ne da aka faɗe shi da Larabci mai dangantaka da addini, tunda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya ce, "Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum, kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi." Tun zamanin Banu Isra'ila, wato ludayinsu na kan dawo. To amma dawo ɗin shi dunkulalle ne.
Furar wacce aka dama. To, masu siyasa su jagororinsu annabawa ne. Wanda aka ce jagoran abu annabi ne, kana iya raba shi da addini? Saboda haka siyasa addini ce, da sunan Allah ake yin ta, da gaskiya da adalci da haɗa kan jama'a saboda Allah. To, kullama halaka nabiyyun khallafahu nabi, duk sanda annabin kwanansa ya ƙare ya wuce, to wani annabin ne zai zama madadinsa. To kaga kai tsaye siyasa addini ce gare mu, mu musulmi. Bayan haka ina yaba wa dukkan ma'aikatan gwamnati, kowa a ofishinsa, wanda ya riƙe gaskiya Allah ya taimake shi, wanda yake karkaɗawa yana tangal-tangal Allah ya dawo da shi kan hanya. Na fata jagororinmu na siyasa Allah ya musu albarka, Allah ya taimaki gwamnoninmu, wanda duk yake musulmi Allah ya ƙara tabbatar da digadiganmu akan hanya addinin musulunci, wanda ba musulmin ba Allah ya buɗe musu ƙofa zuwa ga musulunci. Kuma wannan ƙasa tamu ta Najeriya Allah ya zaunar da ita lafiya. Allah ya taimaki shugaban ƙasa da mataimakinsa. Allah ya taimaki shugabanni da 'yan majalisun dattijai masu nufin ƙasar nan da alheri, su ma Allah ya sada su da alheri. Ma'aikatar shari'a a Najeriya da sauran ƙasashe, Allah ya taimake su da tsayawa akan shari'ar da adalci da gaskiya da riƙon amana. Wanda duk suke neman su kawo cikas a tsarin shari'a, Allah ya taɓar da manufarsu, ya ƙarfafi alƙalanmu mataki bayan mataki da gaskiya da adalci da riƙon amana. Kuma Allah ya taimaki shugabannin ƙananan hukumominmu mataki bayan mataki, ya ƙarfafe su da gaskiya da adalci. Allah ya ƙara wa matasanmu ƙarfin imani, ya sada su da masu tarbiyya masu kyau. Wanda dai ya yi mana tarbiyya ta addinin musulunci ga tarbiyyar 'ya'ya da mata da sauransu, Allah ya saka mana gaba ɗaya da alheri. Na kira ga mata da maza, yara da manya, mu riƙe ɗa'a ga Allah da manzon Allah da jagorori, wato daga cikinmu na musulunci. Sa'ilin nan kar kowa ya yarda da sukan ƙasarsa da sukan shugabanninsa da rushe abin da managarta suka gina. Wanda yake yi ya tuba, wanda baya yi kar ya shiga. Kuma kowa, ya ku matasa, a kama noma da kiwo da sana'o'in hannu, a nisanci fashi da sace-sace da roƙe-roƙe da yaudara da damfara. Allah ka kare mu, ka raba al'ummarmu da abin da ba kyau, ka ɗora mu akan daidai. Kuma ina fata wato Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Kuma ina yabawa attajirai da suke ciyar da dukiya don Allah, ina yabawa gwamnoni masu ciyar da dukiya don Allah da masu ba da taki a lokacin da ya dace. Kuma ina fata Allah ya ƙara wa Najeriya ƙarfi kuma da tsayuwa akan gaskiya da lafiya da gina zaman lafiya. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. To yanzu Alaramma na kuma shugaban kwamitin wato tsara bita da sauran maganar musabaka, sai ka yi naka jawabin, sannan ka rufe da karatun Alƙur'ani, kuma ka rufe da addu'a. Allah ya sanya wa wannan zama albarka, ya karɓa mana, ya sa mu ci gajiyarsa tun daga duniya har gidan aljannan Firdausi da rahamar Ubangijinmu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Masu yaɗawa, 'yan Al-Irshad da kwamitin matasa da kuka tsaya tsayuwar mai daka a tsarin ba da labaran yanar gizo akan gaskiya da riƙon amana, Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara wa gidajen talabijin da rediyo masu gaskiya albarka. Allah ya ƙara mana son ƙasar nan tamu da gina ta da alheri da ganin girman jagorori. Allah ya hana mu tawaye, wanda ya yi Allah ya keɓo shi. Allah ya ɗora mu akan daidai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kuma ina sanar da ku, insha Allahu, ranar Atinin mai zuwa, karatun da muke yi na Risala da Taujihu Ɗalib Bayan magariba da abin nan, da yardar Allah za mu ci gaba. Yau na buɗe na zaure, kuma da ni da 'yan masu rubutu, wata rana za mu ba ta ranar da za mu riƙa karanta tafsirin Alƙur'ani da Ajami, wanda nake rubutawa, Taisirur Rahmanir Rahim. Za mu dinga binsa ana bin mu, don da komai da Ajamin muke yi, abokan gaba suka yi ta rurrusawa. Allah jiƙan Abubakar Rimi, Allah jiƙan Malam Aminu Kano. To balle kuma su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran manyan malama da suka yi aiki, aka zo da tsari na islamiyoyi. Shi yasa na kawo sunansa don ya taka rawar gani. Malumanmu da suka yi ta karantar da mu a jami'o'i daban-daban, musamman Jami'ar Ahmadu Bello, Jami'ar wato Bayero da sauran jami'o'i. Wannan jami'a ta Fortune University, Ubangiji Allah ka nuna mana ranar buɗe ta, tunda gini ya kankama, kayan aiki ya kankama. Idan mun zo karatun, Allah ka haɗa mu da mutanen kirki. Da wanda yake da munafinci, Allah ka nesanta mu daga gare su. Ubangiji ka ɗora mu akan daidai. To Alaramma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أولا وآخرا. Kuma muna ƙara yabo da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana wannan tukuici na alkhairi da waɗannan darussa da iyayenmu malumanmu suka yi mana. Allah ya sa mu sa su cikin aiki. Kuma ina jawo hankalinmu mu almajirai, babu shakka wannan karatu da muke samu da ilmummuka da muke samu na karantarwa, shugaban nan da Allah ya jagorantar mana da shi, babanmu, Allah Maɗaukin Sarki ya hore masa gaskiya da amana ne. Wannan shine babban albarkacin da muke ci. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya ba mu ikon ɗabbaka wannan alkhairi na gaskiya da riƙon amana da cika alkawari da yin alkhairi dare da rana, safiya da maraice, kamar yadda malam yake yi. Allah ya saka maka da alkhairi. Abu na biyu kuma, karantarwar da maluman nan suka yi mana, wannan hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Imam al-Baihaqi ya rawaito an Abi Huraira radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal: "Man awsa ala iyalihi wa ahlihi yawma Ashura, awsa Allahu alaihi sa'ira sanatihi." Wannan hadisi ne da in ka duba littattafai gashi nan an rawaito wannan hadisi, kuma yana nan, wanda duk ya wasa wa iyalansa, ya yalwata wa iyalansa, wato ahalinsa, ranar Ashura, Allah zai yalwata masa a wannan shekarar gaba ɗaya. Mu duba kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya yi azumin Ashura za a kankare masa zunubansa na shekara. To a kankare ma zunubai, wani aiki kuma za ka yi in ba ka ciyar da iyalai, wato ka sanya su cikin farin ciki? Ai wannan ne za ka samu wa'annan alkhairan a ciki. To amma kuma duk wanda suke yi su kawo magana, amma kuma guragu ne, ba su da hujjar komai. Muna fata Allah ya ba mu ikon yalwata wa iyalai da ciyar da su da tufatar da su da wato da yi musu alkhairi dare da rana, safiya da maraice. Daga ƙarshe kuma, wato abubuwa da Sheikh ya faɗa da sauran maluman nan, wannan a karantarwa na Suratul Fatiha, akramakumullahu, bayan na harami yanzu da da muka sani ana a haramin Makka da Madina, abin har sun faɗaɗa shi ya koma masallatai na unguwoyi. Sun mai da shi suna bi masallatai na unguwoyin. Kana zaunawa baka je harami ba, sai a zo a kira ka ce zo karanta Fatiha. To amma abin alkhairin shine da wahala daren tsika ga an kira ɗan Najeriya ya kasa karanta Fatiha. Za ka ga ɗan Najeriya yana iya karanta, amma wasu ƙasashen wallahi za ka aya uku ba sa iya kawowa. Ai ta fama, ai ta fama. Akwai wani malami a Madina da ya ce wayannan mutum huɗu da Allah in koma gefe in koya musu su iya Fatiha. Saboda ya ce in karanta, na karanta, ya ce to sai in taya shi. Saboda ga su nan 'yan ƙasashe ne, ni gaskiya ban riƙe ma ƙasashen ba, amma Fatiha ta gagara.
Saboda haka mu gode wa Allah ko mu ci gaba da yin waɗannan darussa na karatuttuka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa karatuttukan albarka. Allah ya saka wa su malam da alkhairi.
To jama'a, da Allah duk abin da za mu yi kuma kar mu yi alfahari. To mu da Allah ya mana baiwar, mu gode wa Allah, kar mu raina kowa. Sannan kuma da cikin jawabansa ya ce marasa hujjan nan na kawo cewa ba a ciyarwa. To ya ce guragu ne, ba guragu wannan masu raunin kafa ba. Wani hadisin sai ka ji an ce anil a'raj. To guragu masu hannu ko kafa ba su ake nufi ba. Wayancan ma ai sun jaɓe, sai dai su tashi su yi karatu. Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ya saka wa Sheikh wato Yusufu Sambo da alheri. Allah ya saka wa mataimakina na biyu, tunda shi Sheikh Yusufu Sambo shine na ɗaya. Mutanen Allah ne, mutanen kirki ne, sun tafi suna aikin yada addini kaman alif da lam. Wani ya gani, wani bai gani ba. To wanda bai gani ba ya riƙa dubawa. Na roƙa musu Allah ya rayar da gidajensu, da su da sauran dukkan shugabannin malamai da kwamitoci. Allah ya mana albarka, Allah ya ƙara mana son juna, ya kawar da ƙiƙi juna a cikinmu. Allah ya hana mu yin ƙwafe, Allah ya ɗora mu akan daidai. Kuma na fata shugabannin malamai duk gaba ɗaya, da na gudanarwa da na 'yan agaji, Allah ya muku albarka mataki bayan mataki. Kuma lallai ilalla ku koya wa 'ya'ya da mata sallama. A daina barin mutane za ce, "Ina kwananku? Ina wuni?" Musulmi da assalamu alaikum yake budewa. Ka gaya wa 'ya'ya maza da 'ya'ya mata da mu kanmu mu yaɗa sallama. Na ji Malam Gada Soga ya yi magana akan sallaman nan, kuma gaskiya ya karantar. Yaya mutum yana musulunci wanda an koya mana yadda ake gaisuwa, wanda yake daga Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, ya za ku koma kuma irin ta 'yan bid'a, ya zaga ina wuni ko kuma gafaran ku dai? Wannan al'adun a daina su. Ya kamata karatu ya yi karatu, a ci gaba. Allah ya ɗora mu akan daidai. Allah ya saka wa gwamnoni masu buɗe makarantu da masallatai da alheri. Allah ya saka wa attajiranmu da alheri. Allah ya yalwata mu da halaliya. Allahumma inna na'udhu bika min al-kufri wal faqri wa adhabil qabr wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka an tarzuquna rizqan halalan tayyiban. Allahumma arzuqna bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika amman siwaka. Allah ya ba mu damuna mai albarka. Allah ya sa gwamnoni da shugaban ƙasa su ba da kayan aiki da wuri. Muna godiya ga aikin da suke yi. Yanda Allah ya taimaki gwamnati muka ga abinci ya yi sauƙi, Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa su ba da taki, kuma Allah ya sa su bayar da shi da araha, ya fi abinci araha. Allah ya wa shugaban ƙasa da mataimakansa albarka da alheri. Likitocinmu da matasanmu, ku yadda a gina ƙasar nan da alheri, sannan ku bunƙasa zuwa waje. Kar ka bar baya ba zani. Kai ka zama likita baka bayar a nan ba, ka tafi inda ake kiranka da nakasu, ba daidai ba ne. Allah ya ɗora ma kan daidai. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To gaskiya shugaba, kamar yadda ka tuna min, ina ta'aziyar wannan babban mai albarka da Allah ya karɓi rayuwarsa, Alhaji Aminu Dogo, da sauran 'ya'yan Alasawa da sauran attajiranmu na Kano, na Zazzau, na dukkan Najeriya, kowace jihohi. Allah ya mana albarka. Allah ya taimaki sarakunanmu na musulunci. Allah ya ƙara musu martaba, ya taimake mu da dukkan hakimai, masu anguwanni da sauransu, mazaje, matasa, magidanta, 'yan mata, maza, kuma ka a manta baya. Shugaban majalisar malamai ta jihar Filato zai yi jawabi. Akwai makarantar da na yi firamare a ciki. To da na je na kai ziyara, sai na je na tarar da ta ita, wato wani gurin ya ɗan ɓaɓɓalle, ya ɓaɓɓalle. To sai na ce shugaban majalisar malaman jihar Filato, ka je ka yi aiki. To ko da maganar da za ka yi sai ka yi, sai ka bashi ya rufe da addu'a.
Alhamdulillahi, ba shakka kamar yadda Sheikh ya faɗa, akwai makarantar da ya primary a ciki lokacin da suke wannan garin. Yau wajen kusan shekara 3 kenan, sarkin garin ya kawo wa malam gaisuwan sallah. Daga ciki ya ce, "Malam, ka je baka same ni ba, amma na ji irin alkhairin da ka yi.
Ina son ka ƙara akan wanda ka yi baya. Abin da nake son ka ƙara ko shine primary nan da ka yi, ina roƙonka ka sa ko ka gina mana ko da akulkin kaji ne da sunan kai ka yi wannan aiki domin girmama wannan makarantar firamare da ka yi ta farko a matsayin da Allah ya kai ka. Ina zaune a wurin sai malam ya ce, to alhamdulillahi, ka yi sa'a ka same ni tare da shugaban majalisar malamai na wannan jihar. Sai ce, to dokta, ka ji na ɗora maka wannan nauyin. Gaskiya sai na ce, malam, na karɓa da sunan Allah. Tun wancan lokacin muka fara aikin gina wannan primary, azuzuwa biyu da ofis. To shi da ya nemi aji ɗaya, muka gina aji biyu da ofis. Alhamdulillahi, a yanzu an kammala wannan aikin. Don haka sai muka ga cewa ba za mu yi wannan aiki mu kammala a mika shi salum alum a kurtu ba. Dole ƙaramar hukumar Bassa sai ta san me malam ya mata. Don haka muka gayyaci ciyaman na ƙaramar hukuma da sakatare na education na ƙaramar hukuma da manyan-manyan sarakunan Bassa Local Government baki ɗaya da attajiransu. Ranar Talata a karfe 10 na safe, insha Allahu, mun roki malam kuma ya amince mana zai je ya kaddamar da waɗannan azuzuwa ya mika masu a Katakon Amo, yamma da Jingir kaɗan. Don haka muke amfani da wannan dama, don Allah wanda ya samu dama ya zo ya rufa wa malam baya wajen yin wannan aiki, musamman a nan jihar Filato, saboda darasi ne mai girma ƙwarai da gaske wanda aka aje a nan na karantar da al'umma. Ɗazu abinda limamin 'yan sanda yake faɗa, malam baya faɗa da mutum gaba da gaba, yana faɗa da laifi ne. Laifin shine idan ka yi abin da yake ba daidai ba, kowane ne, dole a gaya maka, dole a jawo hankalinka. Sannan kuma malam yana mutunta ɗan adam, yana mutunta mutum. Waɗannan sarakunan sun san kowane ne malam, musamman waɗanda suke mulki ko shugabanci a ƙasar Pingana gabaki ɗaya sun san wane ne malam. Don haka muke gayyatan su, su zo su ga abin da malam ya yi a wannan wurin. Allah ya ji kan Alhaji Bakuna Basu, Allah ya rahamshe shi, da Alhaji Umar Babuga. Domin shi Alhaji Bakuna Basu da shi muka yi ta faɗi tashin wannan aikin. Allah ya ƙaddari ba zai ga lokacin da za a kammala wannan aikin ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Wannan ita ce sanarwa. Malam, sai ka.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da wannan salati da muka yi wa manzanka sallallahu alaihi wasallam. Addu'o'i da malam ya yi mana, Allah ya amsa mana. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana imani. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka ba mu ikon ciyar da ahalinmu da iyalanmu da zuri'anmu da 'yan uwanmu baki ɗaya. Allah ka yi mana arziki na alkhairinka na duniya da na lahira. Allah ka sa ƙarshenmu alkhairi, ka sa mu cika da kalimatu shahada. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش، يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية، إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا، إن رحمة الله قريب من المحسنين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما أنا بشر